Saboda haka sai Allah maɗaukakin sarki ana tsaye a wannan farfajiya, Allah sai ya kofi da mutane, sai a danno runduna runduna. Haka Annabi sallallahu ya faɗa a cikin hadisi. Sai a danno a dando dandazo al'awwalina wal akirina. Kun san abun mamaki? Hadda ya juju da Majuju, hadda aljannu.
قل إن الأولين والآخرين.
Gaya musu mana mutanen farko da mutanen ƙarshe.
لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Za mu tara ku da ƙwanku da ƙwarƙwatanku, za mu tara ku ila miƙati, zuwa ga wani wuri wato sananne, shine farfajiyan kiyama.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Bayan mun girgiza ƙasa girgizawa ɗaya, in ji Allah.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Za ta fidda dukkan abin da masu nauyi a cikin ƙasa, da kwai da kwarkwata, wato da kwanku da kwarkwatanku da dabbobinku da hali, hatta aljannu ana yi suna mutuwa, amma ba sa mutuwa da wuri, sun fi mu yawa ne. In sun mutu a ƙasa suke komawa, ko ba ka ba? To Allah ya ce to za ku zo wannan farfajiyar kiyama, in an tsaya gaba ɗaya sai a danno dandazo. Manzon Allah ya ce haka za a zo a samu Annabi Adamu. Annabi Adamu, kai ne annabin farko wanda aka kera halittarka, aka zo ya shiga kunne, ya shiga kunne, ya shiga hanci, ya shiga baki, ya gangara ya zo ƙirji, ya gangara daga nan Allah ya sai ka danna aticawa, kai gode wa Allah, ka gode wa Allah kafin sauran ran ya gangara ya zo yana waist ɗinka, kafin ya gangara ya zo kafan ƙarƙashin kafanka, wato didiga diganka, kana sauri zaka tashi. Allah ya ce kai ɗan adam kana da gaggawa, me yasa kake gaggawa? Dakata. Annabi Adamu ya kasa tashi, sanda aka gama ƙarasa ran sannan Annabi Adamu ya tashi. Tsawon shi zira'i 60, faɗi zira'i 7. Ba haka Annabi Adamu, ka roƙa mana Allah, roƙa mana Allah a je a yi mana gaggawa mu je mu yi hisabi. Ga ƙishin ruwa, ga rana, ga zafi, ga yunwa, ga wahala, ga damuwa, ga baƙin ciki, ga azaba ta sama, ta ƙasa mutuwa, ta kudu mutuwa, ta yamma mutuwa, babu mutuwa. Ka roƙa mana Allah, mu in wutan ne mu san za mu shiga wuta, in aljannan ne mu san aljanna za mu shiga. Ya ce ahab. Ba ku karanta a cikin al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ku karanta a cikin Alkur'ani mai surori 114, basmala 113 ba, wanda aka saukar ma annabin ƙarshen zamani, farin jakada mai babban masallaci, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda laifi ne in aka ce Muhammadun Rasulullah dole ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ba ku karanta ba? Izhab ila ghairi, ku tafi zuwa ga wani na. Yo sai a danno sai zuwa ga Annabi Nuhu, na tsallake sai Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ga sunan sun dandazo an zo. Annabi Nuhu annabin Allah, roƙa mana Allah, ga dabbobinmu, ga munan, ga mu ma kanmu, ga 'yan Asia, ga 'yan Africa, ga 'yan North Africa, ga 'yan ainihin Europe, ga 'yan America, ga 'yan ina ina, duka an taru a farfajiyar kiyama. Babu maganan technology, babu maganan pharmacology, babu maganan gynecology, babu maganan ainihin orthopedic, babu maganan ainihin wato midwifery, babu maganan waɗannan courses, babu maganan 'yan scientists, babu maganan agric, babu maganan wato ainihin wato tattalin arziki ko kuma tattalin economic wanda za a yi a ce babu. Wannan farfajiya lokacin kowa kwakwalwar mutum zero, babu malami na scientist, babu malamin Arabiya. Kun gane wannan farfajiyar kiyama, kowa kowa mutane kowa ya zama kai ɗaya, ba ka fi ka ba, ba ka fi ni ba. Dukkan mu mutanen duniya 'ya'yan Annabi Adamu ne. An yi wannan farfajiyar tsayuwar kiyaman har da Kiristoci, har da Musulmai, har da Jude, har da Buddha, har da Hindu, duka waɗannan addinai da suke duniya guda 4,000 ne. Duk wannan farfajiyar kiyaman za a tsaya, manyan addinai su ne guda biyar. Su ne addinin Musulunci, shine addinin Christianity, shine addinin Buddha, shine Jude wato Hindu, shine ainihin Yahudu, addinin Yahudawa, sai Farisawa, Persian, Farisawa. Waɗannan su ne manyan addini a duniya, amma akwai sauran addinai da yawa. In na zo wajen su zan ƙirga muku kamar guda 30 ko 20 in ƙirga muku su, domin ya zama ilimi ne, ya zama lesson a gare ku. Ana wannan farfajiya da musulmai, ba a ce wai musulmai ba ne zalla a wannan farfajiyan, har da Kiristoci, har da pagan, har da aljannu, har da aljannu gajeru, Har da aljannu dogaye, har da aljannu masu shiga jikin mutane su haukatar da mutane, har da aljannu masu robbery, har da aljannu masu sata, har da aljannu masu sa mutane ayyukan da ba kyau.